Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, lalle mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki. Haka nan kuma mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Hutubar mu a yau tana cewa, ya ku bayin Allah, lallai akwai waɗansu mutane, su waɗannan mutanen ba su da rabon aljanna a ranar gobe kiyama, ba su da rabo a lahira, ko da ko sun furta kalimatu shahada, ko da ko sun yi sallah, ko da sun yi azumi, ko da sun ba da zakar dukiyarsu, ko da sun je aikin hajji sau 1000 a rayuwarsu, ba su da kaso a ranar gobe kiyama. Saboda su sun kafirce wa Allah bayan sun yi imani idan sun furta kalmar shahada. Wa'anne ne wa'annan mutanen? Ya zama dole mu san wa'annan mutanen, mu san su kuma mu bayyana su, saboda kada mu kasance a cikin ƙungiyarsu ko mu kasance a tare da su. Idan hakan ya kasance muka kasance a tare da su, to mu ma mun halaka kamar yadda su ma suka halaka. Allah tsare mu. Su wa'annan mutanen su ne wa'ansu mutane daga cikin mutanen duniya, aikinsu shi ne neman ilimin sihiri, neman ilimi na tsafi da kuma aiki da wannan ilimi. Ta iya yiwa wani ya tambayi, to menene sihiri, menene tsafi? Idan baka sani ba, sihiri da tsafi kalimomi ne waɗanda ake nufi da su game da ƙulle-ƙullen da ake a igiya ko makamanci haka, a ƙuƙƙulla igiyoyi da waɗansu kuma nau'uka na karatuttuka da wani nau'i na tofi, wanda ta hanyar wannan ƙullin ko wannan karatun ko kuma wannan tofin, shi mai sihiri yakan iya kaiwa ga cutar da wanda aka wa sihiri. Daga cikin wannan cutarwan akwai cutarwar da za ta kai ga mai sihiri ya kashe wanda aka wa sihiri. Matsafi yakan iya yin tsafi wanda tasirin wannan tsafin yakan iya kai ga kisan wanda aka wa tsafi. Daga cikin cutarwan akwai wani sihirin akan yi shi ne don kawai a sanya wa wani mutum rashin lafiya a jikinsa. Akwai wani nau'i na sihiri wanda zai haukatar da wanda aka wa sihiri. Akwai kuma wani nau'i na sihiri wanda zai sa mutum ya so wani mutum daban, ya so shi son da ya wuce ƙima, wanda idan ka kalli wannan son kai da kanka ka san ya fita ya bar ɗabi'ar ɗan adam na son wani. Haka akwai so na ɗabi'a, kakan so abokinka ko matarka ko ɗan uwanka da makamancin wannan, amma akwai iyakacin wannan so wanda aka sani na ɗabi'a, ɗan adam yakan so ɗan uwansa ko abokinsa irin wannan san. Amma wanda yake na sihiri yakan wuce iyaka. Haka nan kuma wani nau'i na so yakan gadar da gaba da ƙiyayya Tsakanin waɗanda suke masoya a da, da sauran nau'uka na sihiri suna da yawa, Allah kaɗai ya san adadinsu. To don haka ya ‘yan uwa, irin wannan yanayin shine ake kiransa sihiri. Ina fata an gane. Shi sihiri har wa yau ya kasu ɓangarori guda biyu. Akwai wani ɓangare wanda mai wannan sihirin, mai wannan tsafin, zunubinsa bai kai kafirci ba, illa iyaka zunubinsa ya aikata babban zunubi, wanda idan ya mutu akan wannan yanayin, Allah subhanahu wata'ala yakan iya sanya shi a cikin wutan jahannama, amma ba zai dawama ba. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Da ya jero daga cikinsu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sihiri. Yace sihiri yana daga cikin abubuwa masu halakar da ɗan adam. Allah ya tsare mu. Sa'an nan ko akwai wani nau'i na daban, shi wannan nau'in kafurci ne ƙarara. Ya wannan nau'in yake? Shine wanda shi matsafi yakan yi amfani da rauhanai na shaiɗanu, yakan kusance su, ya musu hidima, ya bauta musu don su biya masa bukatunsa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa shi Annabi Sulaiman alaihi salam bai kafirta ba, bi ma'ana Annabi Sulaiman bai tsafi, bai yin sihiri. Kaga so da yawa zaka ji ana cewa wannan khatimin Annabi Sulaiman ko wai khatimin Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman bai da wani khatimi. Ƙararraki ne na shaidanu da kuma matsafa daga cikin mutane sukan danganta waɗansu nau'uka na tsafe-tsafe da cewa Annabi Sulaiman daga shan ne aka gado wannan, wai wannan ilimi. Allah ya ce a'a, Annabi Sulaiman bai yi sihiri ba. Amma sai dai shaidanu su ne waɗanda suka kafirta suka rinka koya wa mutane ilimi na sihiri. A sai buƙatar su waɗannan shaiɗanun ita ce su koya wa mutane ilimin sihiri, mutane su rinka aikata sihiri, suna sihirtan junansu har ya kai su ga aikata kafirci. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin Haruta da Marut. Haruta da Maruta sunaye ne na waɗansu mala'iku guda biyu, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su a ƙasar Babila, ya jarabce su da ilimi na sihiri, don wanda yake mara rabo a lahira ya je ya koyi wannan ilimin, sa'an nan ko ya yi aiki da shi. To da haka sai ya zama ƙasar Babila ita ce wato matattarar matsafa a duniya gaba ɗaya. Duk inda za ka je a duniya wurin neman tsafi, to idan kana buƙatar tsafi na yankan wuƙa, ka je ƙasar Babila, can wani yanki ne a ƙasar Iraq. Allah da ya saukar da wa'annan mala'ikun, ya ce, amma fa su wa'annan mala'ikun ba sa koya wani mutum guda ɗaya wannan ilimin in ba sun riga da sun gaya masa cewa wannan kafirci ne, kada ka aikata. Za su ce masa wannan ilimin da ka zo nema, wanda za mu koya maka a yanzu idan ka yadda, ilimi ne wanda zai saka kafirta. Da haka muna maka wasiya kada ma ka koyi wannan ilimin kuma kada ka yi aiki da shi.
To idan mutum ya ƙi, yake sai ya koya, to wa'annan mala'ikun sukan koya musu wani nau'i na sihiri wanda zai raba tsakanin ma'aurata, ya raba tsakanin mutum da matarsa, da sauran nau'uka na cutarwa daban-daban. Amma Allah Maɗaukakin sarki ce dukkan matsafan duniya idan za su taru a kanka kaɗai su ta tsafe-tsafe dare da rana, ba za su iya cutar da wani mutum guda ɗaya ba, sai har idan Allah Maɗaukakin sarki ya so hakan ya kasance. Su wa'annan matsafa suna zuwa suna koyo ilimi wanda yake cutar da su kaɗai ba zai amfane su ba, shine ilimin sihiri. Cutarwa kawai, babu amfani a cikin wannan ilimin. Don haka idan wata mas'ala ta same ka, kace za ka je nemo magani a wurin matsafi mai sihiri, to wallahi cutar da kanka kaɗai kake yi, ba zai iya magance ma komai ba. Ta iya yiwa ya baka magani a yanzu ka samu sauƙi na abin da ke damunka, amma abin da zai biyo baya sai ya fi haka. Idan ma bai kai ka ga yin kafirci ba, wannan kai ka je nemo magani kawai, ba wai a maka sihiri ba, a'a, a warkar da kai daga wani abin da ke damunka. Ya ƙarshe zai ce maka ka kawo baƙin akuya, baƙar kaza, da sauran nau'uka waɗanda za a ma aljani hidima. To idan ka yadda ka fara daga farkon nan, to ka faɗa tsaka mai wuya. Wata rana sai an ce maka ka zo ka faɗi ka yi sujada a gaban wani abu, daga nan kuma an raba ka da imani. Shi yasa Allah ya ce suna koyowa abin da yake cutar da su kaɗai ba zai amfana su. Allah ya ce lallai su wa'annan mutanen sun riga da sun san abin nan da suka saya, abin nan da suka yi suka nema a wurin wa'annan mala'ikun ko wurin aljani aka koya musu, abu ne wanda yake kafirci, don haka ba su da rabo a lahira. Su sun sayi lahirarsu a nan duniya. Allah ya tsare mu. Don haka mu kwana da sani ya ku bayin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya barranta daga duk wanda yake matsafi ko kuma wanda je a masa tsafi. Annabi ce ya barranta daga wa'annan mutane guda biyu. Sawa'un wanda yake matsafi tsafinsa ya kai ya koma ya zama kafiri, tataccen kafiri, ko kuma a'a tsafinsa bai kai ga haka ba, yana a cikin masu aikata manya-manyan laifuka. Annabi ce ya barranta daga gare shi. Haka nan hadisi ya zo wanda Ali ibn Abi Talib ya fitar, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce akwai mutane guda uku, wa'annan mutanen kwata-kwata ba za su shiga aljanna ba. Mutum na farko shine wanda ya dawamar da shan giya, yana shan giya a tsawon rayuwarsa har ya bar duniya bai tuba daga shan giya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan bai shiga aljanna. Su kuma wa'annan mashaya giya Allah ya yawaita su a zamanin mu na yanzu, ko ba haka ba? Mutum na biyu shine wanda ya yanke zumunci, ya tafi ya bar iyayensa da ƴan uwansa shekara da shekaru ba ruwan shi da su. Annabi ce wannan ma ba zai shiga aljanna ba. Mutum na uku shine wanda ya gaskata matsafi. Ka gaskata matsafi kawai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan kafirci ne, ba za ka shiga aljanna ba. To ina ga shi matsafi, ina ga wanda ya je a masa sihiri? Allah ya tsare mu. Haka nan hadisi marfu'i ya zo daga Abdullahi ibn Mas'ud, yake cewa kun ga karatuttukan da ake yi da layo Da kuma abin da ake yi na sanya soyayya tsakanin wani da wata, wani ya so wannan wanda ake buƙatar ya so ta, ko kuma a ita ta so wannan da ake buƙatar ta so shi. Yace shirkun, dukkan waɗannan abubuwa shirka ne. To, karatukan da ake yi waɗanda suka fito a cikin babi na shirka shine dukkan karatukan da suke ba su alaƙa da Alƙur'ani, ba su alaƙa da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma waɗanda suke suna alaƙa da kalimomi na shaiɗanu. Banda karatukan da ake yi amma mara lafiya karatu na Alƙur'ani mai girma ko kuma na addu'o'i waɗanda suka tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗannan ba sa daga cikin nau'i na shirka. Ina fata an gane. Haka nan layu su ma suna daga cikin shirka, matuƙar ba Alƙur'ani aka rubuta ba. Sa'an nan kuma idan ma Alƙur'ani aka rubuta, ba a rubuta shi ta ɓatacciyar hanya ba, bi ma'ana a sanya ayoyi waɗanda suke masu biye da juna a karkatar da su da makamanci wannan, to wannan ya zama shirka. Amma in dai zallan ayoyi ne ko kuma addu'o'i na manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan bai zama shirka ba. Haka nan sanya ƙauna da so a tsakankanin waɗansu mutane guda biyu, sawa'un maza ne ko mata ne, ko tsakanin maza da mata, idan ya zamana da kalmomi waɗanda shaiɗanu suke koya wa mutane, to wannan ya zama shirka. Amma idan zaka karanta Alƙur'ani daga Baƙara har Nasi, duk ayar da ka ɗauko ka karanta ko Alƙur'anin ka karanta, kace ya Allah Maɗaukakin sarki, ka sa wance ta so ni na aure ta. Kana buƙatar auren wance, ko ba haka ba? Duk abin da kake buƙata in ka ga baka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya baka wannan abun ba, to ba son sa kake da gaske ba, ko ba haka ba? To in dai za ka yi addu'a sai Allah ya amsa maka addu'ar wancan ta soka, wannan za a kira shi sihiri? Ba sihiri ba ne. Ka roƙi Allah, Allah kuma ya umarce ka idan kana buƙatar abu ka roƙe shi. To me yasa kana buƙatar aure wance ba za ka roƙi Allah ya sa ta soka ba? Haka nan wance tana son wane ya aure ta, ta karanta Alƙur'ani ko ta shiga wani bawan Allah ta yani da addu'a, wane ya so ni, ta yi addu'a Allah ya amsa mata, wane ya so ta yi aure ta, wannan ba sihiri ba. Amma idan ta je wurin boka aka ba ta laya ta binne, ko ta yi wani abu, ko aka karanta wa'yansu kalamai na shaiɗanu, to wannan ya zama sihiri. Da haka ya ku bayin Allah, mu kwana da sanin cewa shi sihiri yana da hatsari, yana daga cikin abubuwa mafiya ɓarna a cikin duniyan nan. Da yawa da kake ganin mahaukata suna yawo, wa'yansu sihiri aka musu suka haukace. To shi ko mai sihiri da wanda ya je aka masa sihiri, idan ka yi sihiri ka haukatar da mahaukaci, to kaga zunubi na rashin sallansa, na rashin azuminsa, na ayyukan sabon Allah da yake yi gaba ɗaya ya koma a kanka kai. Haka nan wani mutumin yakan je wurin boka kawai a haɗa wani da sana'a ta sata. Kaga mutum kimtsatsen mutum, kamilin mutum, an san shi ya taso mutumin kirki, amma rana tsaka ya canza, ya zama mashayi ko ɓarawo ko makamanci haka. To lalle wanda ya aikata irin wannan ya kwana sani cewa duk wa'annan laifukan da wannan bawan Allah yake aikatawa a dalilin sihiri za su koma akan shi wannan matsafin da kuma wanda ya je a dalilinsa aka ma wannan sihiri. Mafi yawan abubuwan da suke faruwa a duniya a yau, kisan kai da shan jini Zubar da jinin bayin Allah, sace-sacen yara ƙanana, musamman a lokacin da siyasa ya kaɗo ganga. Duk waɗannan nau'uka na sihirce-sihirce. Matsafa ba komai yake kawo wannan ba sai hasada da kuma burin son duniya. Neman mulki, neman kuɗi, hasada, ina tare da wane, wane ya zo ya yi arziki ya fi ni, ya samu mulki ya ƙyale ni. A masa sihiri, abin da ya samu gaba ɗaya lalace, kada yi albarka. Hasada kenan. To wayannan ababe guda biyu su ne suke sabbaba wa mutane su shiga cikin matsafa, bokaye, a dinga aikata wa'annan ayyuka. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Wani yana nan yana kwanci shekara da shekaru, an je asibitoci daban-daban ba a gane me ke damunsa ba, a sai tsafi ne, sihiri ne. Ai na sha gaya muku, a ilimin Turawa su iya iliminsu inda ya tsaya akan cutar da take ta ɗabi'a kamar su malaria da makamantansu, amma abin da yake aljani, yana alaƙa da aljani, Turawa ba su da wannan ilimi. Yana alaƙa da sihiri, ba su da wannan ilimi. Idan kana buƙatar samun maganin sihiri, maganin tsafi, maganin aljani, to sai ka koma ga Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda cuta ta dame shi, ya zagaye asibitoci bai samu waraka ba, wallahi ya koma lizimci Alƙur'ani da addu'o'in da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, zai samu waraka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi akwai wata addu'a, idan Allah ya sa ka je ga mara lafiya, ka tarar da shi bai kai ga ajalinsa ba, bai mutu ba, ka karanta wannan addu'ar gafa bakwai, annabi shi to wannan mutumin tabbas zai warke daga wannan cutar. Sai dai wata cuta kuma ta sake zuwa in ya so ta zama ajalinsa, amma ba dai wannan cutar da ka karanta wannan addu'ar ba. Wataƙila za ka yi tunanin addu'ar tana doguwar addu'a ce. A'a, kalmomi ne ɗan kaɗan. As'alullah al'azim, rabbal arshil azim, ay yashfik. Shikenan. Ka maimaita wannan so bakwai, annabi ce wannan cutar kam, wannan bawan Allah zai rabu da wannan cutar. Allah samu gane. To duba da iri hatsarin da sihiri ke yi a cikin mutane, bala'in da matsafa suke tadawa a cikin al'umma, addinin musulunci, shari'a ta tsananta hukunci akan matsafa. An gane ko? Addinin musulunci bai yi soko-soko ba akan matsala na matsafa. Akwai hadisin da ya zo daga Jundub, hadisi ne marfu'i, yake cewa annabi ce hukuncin matsafi idan aka damƙe shi a fille masa wuya da takobi. Da haka wannan ita ce ƙa'ida ta addinin musulunci. Da zarar an kama matsafi, sana'arsa tsafi, to kawai za a kwantar da shi, hukuncinsa kai tsaye za a fille masa wuya. Haka nan hadisi daga Bijala tamni Abada yake cewa Umar ibn Khattab a zamanin khalifancinsa ya rubuta wasiƙa zuwa ga ma'aikatansa gaba ɗaya da cewa idan suka kama matsafi su kashe shi, ko suka kama matsafiya kawai su kashe ta. Bijala tamna Abada ta ce a zamanin Umar sun kama matsafa guda uku kuma dukan suka musu kisa. Haka nan Hafsa matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Umar tana da wata ‘yar aikinta, a sai matsafiya ce, sai ta mata sihiri, da ta gano aka tabbatar kuma cewa ita ta yi wannan sihirin, ta ba da umarni a kashe ta, haka nan kuma aka kashe ta. Da haka duba da waɗannan hadisan, malaman addinin musulunci gaba ɗaya sun yi ittifaƙin cewa idan aka kama matsafi hukuncinsa kisa. Inda aka samu saɓani shine Wa'yansu daga cikin malamai sun tafi akan cewa idan ya tuba za a ƙyale shi. Amma wa'yansu daga cikin malamai sun tafi akan cewa ko da ya tuba kada a ƙyale shi. Idan ya tuba, tuba ta gaskiya ta amfane shi a lahira. Amma dai a nan duniya matuƙar aka kama shi, to za a fille masa kai. Idan yana son ya tuba a karɓi tubansa, kafin a kama shi kawai sai ya tuba. Wannan kuma shine abin da Imam Malik da da yawa daga cikin malamai suka tafi akai. Amma su Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Shafi'i sun tafi akan cewa idan ya tuba za a ƙyale shi. Suka ce ai laifinsa bai kai kafirci ba. Tunda ko da kafiri mutum musulmi ne sai ya ce ya yi ridda, me ake masa? Za a neme shi da ya tuba tsawon kwana 3 ko? Yawwa, suka ce to tunda ma mutumin da ya ridda za a ba shi damar ya tuba har tsawon kwana 3, me yasa shi matsafi ba za a ba shi wannan damar ba? Ina ganin hukuncinsu yana da ɗan sassauci ko? Eh, to shine hukunci mafi sauƙi. Idan ya tuba ana iya ƙyale shi, amma mutum bai tuba to za a kashe shi. Amma fa Imam Malik ya ce kun ga shi tuba ba zai gusar da wannan iliminsa na tsafi ba. Tunda ko da ya ce ya tuba wannan ilimin yana nan, kuma zai ci gaba da aiki da wannan ilimin. To ya ce kai shi a ganinsa kawai tubansa ba ta da fa'ida. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya magance mana abubuwan da suka fi ƙarfin mu. Kun ga abubuwan da suke faruwa da yawa a yau, wallahi matsafa ne. Mafi yawa wa'annan da suke ƴan bindigan nan da ake ganin su, akwai iyayen gidansu wa'anda suke kai musu sassa na jikin mutane a lokuta daban-daban. Wa'ansun jini ake kai musu da makamantan wa'annan al'amura. Don haka da yawa da ke cikin wa'annan abubuwa tsafe-tsafe ne ake da mutane. Haka nan wa'ansu matsafan ya kai ga lokacin da aka gano sukan sanya Alƙur'ani a bayi, a raba Alƙur'ani kashi biyu, a taka ɗayan ƙafa a rabi, a taka ɗayan ƙafa a rabi, sa'an nan a zauna a yi buƙata. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Shi yasa matsafa suke kawo bala'o'i daban-daban a cikin duniyar mu a yau. Allah ya magance mana su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم كف عنا شر الأشرارين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وكيد الكائدين وسحر الساحرين. اللهم نجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.